Rasuwa ranar ƙaramin sallah, shekara 3 kenan yanzu da ya wuce.
Allah ya ji kanshi.
To amin ya Allah. Ranar da aka yi ukun shi, a ranar aka kira ni a in zo in ba da wayan shi da ATM ɗin shi, wani yayan shi Sani da ke Abuja. Sai na ce ba zan ba da ba. Nan aka fara rigima, aka fara rigima. Sai maman Hajiya sai ta ce in ba da mana, menene a layi, menene a waya da ATM. Sai na ce ni ba zan ba da ba. Ba za a banni ma in ji da rasuwan da aka yi man ba, sai a fara yi man magana waya da ATM. Ba zan ba da ba. Nan na fara kuka na tashi, sai na shiga ɗaki, sai na samu mahaifiyata, sai ta ce min menene, sai nake gaya mata ga abin da ya faru. Sai ta ce wa ya ce in je, me yasa ma ban gaya mata ba kafin in je? Ta ce in yi haƙuri. Na zauna dai ne ta kuka. To can zuwa an jima kuma sai aka ƙara kira na da in je ɗakin inda maman take. Na je ɗakin na zauna, sai ake ce min ina da ciki, sai na ce eh ina da ciki. Sai aka ce to an sayo fiti, wata yaye shi mai suna Anti Mero, muna ce mata Anti Mero. Sai muka je bayi tare da ni da ita, tana tsaye, na tsuguna ne fitsari, ta yi fiti, ta ga cewa ina da ciki. Sai ta ce min to akwai ciki gashi. Sai na ce mata a ni me zan yi da shi? Shi wanda ke so ya san akwai cikin, ki je ki kai mashi ya gani mana, ni dama ai na san ina da shi. To sai ta tafi da shi. Sai kuma ranar 7 aka zo shi ma aka kira abokanan shi da 'yan uwan shi da ni da mahaifina da 'yan uwana, aka zauna aka ce duka abubuwan da na sani nashi in faɗi, su ma su faɗi abubuwan da suka sani. Kowa ya faɗi abin da ya sani a wurin, ni ma na faɗi abin da na sani a wurin. A haka aka tashi. Bayan an yi 40 ba wanda ya ƙara tuntuɓan wani hali muke ciki, ba wanda ya ƙara zuwa ya san meye cin mu meye shan mu, duka babu. Idan yara ba su da lafiya zan kira shi zan mashi maganan asibiti, ba wanda zai ce min ga kuɗin da zan kai yara asibiti, ga yanda zan kula da yara, sai dai ni in ta hidimata. Idan ma na matsa mashi sai su riƙa fasin fasin da ni, wannan ya ce in kira wannan, wannan ya ce in kira wannan, har ƙarshe in gaji in je in kai yara na asibiti. Sannan yara na biyar ya bani da su, huɗu mata ɗaya namiji. A cikin yaran ina da mai lalura. Yarinyar tana yawan yin ciwo. Duk sanda za ta yi ciwo zan kira shi zan gaya mashi, za su banza da ni, ba za su ce min komai ba. Ba a taɓa yi mata magani ba tun da mahaifinta ya rasu har zuwan da muke yi yanzu haka. Ga ta nan shekarar ta 7 ko zama ba ta yi. Idan na kira shi na gaya mashi ba ta da lafiya, ba za a kula ni ba. Akwai ranar da na kai ta asibitin Dutse, na kira shi na ce mashi za a saka mata jini. Ya ce ƙarya nake, ya zo asibitin bai ganni ba, meye meye ya dai yi maganganun shi. Na ƙyale shi na ci gaba da hidimata, na ma yarinya magani muka dawo gida. To a ranar da aka yi 7 ɗin ma, a jiyan ma na.